Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ina matan da suke so su ƙara girman ƙugunsu, ko kuma matan da ba su da ƙugu suke so su ga suna da shi? To ki sha kuruminki, ga wannan haɗin da za ki amfani da shi domin samun girman ƙugu. Ki nemi waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, ki samu ƙwai. Na biyu, ki samu kwakwa. Na uku, ki samu karas. Na huɗu, ki samu fiya. Fiya wanda aka fi sani da avocado a turance kenan. Idan kin samu waɗannan abubuwa da na lissafo, za ki yanka fiya ɗinki, ki cire ƙwallon, sai ki yanka karas da kwakwa da kuma dafaffen ƙwanki. Ki yamutsa su waje ɗaya, sai a markaɗa a blender. Sai ki samu kofi mai kyau ki juye a ciki, ki sa suga, ki ringa sha sau 2 a rana. Za ki iya sakawa a firij ya yi sanyi domin daɗin sha. Idan kin kalli wannan bidiyo, daure ki tura wa 'yan uwa domin su ma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin. Muna gabatar muku da shafinmu na intanet mai suna Duniyar Ilimi. Wannan shafi yana kawo muku abubuwan da muke kawo muku a wannan channel ɗin, da ma abubuwa da dama waɗanda ba ma kawo muku su a wannan channel ɗin, amma a cikin rubutu. Kuma akwai magunguna da muke kawo muku waɗanda ba ma iya sa muku hotunansu a wannan channel ɗin. Idan kuka shiga wannan shafin namu, za ku ga hotunansu da kuma sauran shirye-shirye da muke kawowa a kullum. Ga link ɗin shafin nan na ajiye muku a ƙasan wannan bidiyo, ko kuma ku shiga Google ku rubuta Duniyar Ilimi da Labarai, ko kuma ku rubuta www.duniyarilimi.com. Kai tsaye za a ɗauke ku a kai ku wannan shafin namu domin karanta abubuwan da muke kawo muku yau da kullum.